Bismillahirrahmanirrahim. Uwa aljannar duniya kashi na shida. Zinder, Jamhuriyar Nijar. Misalin ƙarfe 9n dare su Murja suna filin jirgin sama suna layin daga shi sai shiga bus ɗin da za ta isar da su zuwa bakin jirgin. Wai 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 wai, Murja tana taka matattakalar jirgi tana matsar hawaye, yau ita ce za ta keta hazo. Bayan kamar minti 15 da zaman su suka ji murya daga cikin jirgin na sanar musu kowa ya ɗaura belt ɗin shi, jirgi zai tashi. Murja sai taimaka musu aka yi ita da ƙawarta Kaltum. Jirgin su ya tashi ba shi ya sauka a Jidda ba sai wajajen goshin asuba. Daga nan airport wata bus ta zo ta ɗauke su zuwa masaukin su. Wani tangamemen gidan sama ne mai hawa bakwai, nan aka nuna musu saman su. Jama'a na ta hada-hada, wasu na sallah, wasu kuma bacci za su soma don ba su yi bacci da daddare ba. Ba wanda ya kalli su Murja a matsayin su na baƙi. Gurasa da wani romon miya aka kawo musu. Kowa na jin yunwa, haka suka yi ta ci ba don rai ya so ba. Da gari ya waye gidan kusan rabin duk aka watse, uwar ɗakin su Murja ta shigo. To mun iso, ga mu a Jidda, zuwa anjima za a raba ku gari gari, kowa ta kama aikin gabanta. Amma kafin nan kowacce ta kawo fasfo ɗinta da wayarta. Nan kowa ya shiga miƙa mata. Mota ce ta zo aka kwashe su, ana ta sauke wasu a hanya tare da iyayen gidansu. Su Murja kuma a Riyadh aka sauke su. Ga gida ga gida tsakaninta da Kaltum. Sun shiga gidan da wata mata da aka haɗa su. Nan aka shiga nuna wa Murja aikace-aikacen da za ta dinga yi duk bayan awa 2. Hawaye ne ya soma zuba a kumatunta. Ko zakai a ƙasarsu ba a ba su irin wannan aiki balle ɗan adam. Ko jakai a ƙasarsu ba a ba su irin wannan aiki balle ɗan adam. Ga wanki, ga guga, ga wanke-wanke, ga girki, ga gyaran gida, ga goge-gogen tayil, ga gidan da mugun girma, ga wanke bango da gogewa duk bayan awa 2. Haka ban ɗaki duk bayan awa 2 sai ta wanke, ko an yi amfani da shi ko ba a yi ba. Ɗakinta aka nuna mata ta sauke kayanta. Hajiyar nan tana barin gidan aka watso ma Murja kayan wanki a fuska tare da nuna mata injin ɗin wanki da mai busar da kaya. Tana gamawa ta shiga guga, tana gamawa ta shiga aikace-aikacen gida. Matar gidan kuwa tana sama ita da iyalanta suna hutawa har dare. Murja aiki bai sassauta mata ba, tana cikin gugar bango matar gidan ta sauko ita da yaranta biyu da mijinta yana riƙe da jakarta. Cikin yaren kurame ta yi Murja nuni da hannu kan ta gyara musu sama tsaf kafin su dawo. Duk ban ɗakin da ke sama ta gyara su tsaf. Kuka Murja ta fashe da shi don zazzaɓi take ji, ga jikinta ko ina ciwo yake. Zaria, Kongo. Baraka in banda zazzara idanu babu abin da take, tsoro da fargaba ne fal a ranta. Tsaye da motar yayi a daidai wata tukubar tsire wanda ana hango banƙararrun kaji na gidan gona a cikin gilashi, ga tsiren lafiyayyar gashi a wuta ana ta gasawa, ga kuma kifi karfasa shi ma gasasshe. Ma'aikacin gurin ya iso da gudu. Alhajin Allah, me za a baka? Lumshe idanu ya buɗe su akan Baraka. Me kike sha'awar ci ko komai kina so a haɗa miki? Kasa magana tai sai kallon sa kawai take. Ka zuba mata komai da komai na 15,000. Da gaggawa aka haɗa mata komai, leda biyu ya saka musu a bayan but. Karya kan motar shi yayi zuwa suka soma tafiya. Yaya matakin karatunki yake? Sai lokacin ta samu zarafin yin magana. Ina aji uku a makarantar sakandare, ɓangaren ilimin addini, kuma na yi sauka, yanzu kuma ina hadda ne sai littattafan da nake karantawa. Mahaifinki ya miki maganar auren mu nan da sati 2? Kai kawai ta ɗaga mishi alamar eh. Yana ta ƙoƙarin ganin ta saki jiki da shi amma abin ya ci tura. A haka har suka dawo gida. Nesa kaɗan da ƙofar gidansu ya tsaya. Baraka, ina son ki ne so na tsakani da Allah. Mata ta rasuwa ta yau shekara 3 kenan. Tun rasuwar Bilkisu ban yi sha'awar neman kowa ba sai ki. Ban taɓa haihuwa ba amma malaman kiwon lafiya sun tabbatar da lafiya ta matsalar daga Bilkisu ne. Ina fatan da ni da ke za mu koyi zaman amana. Aurenki da zan yi ba zai hana ni barin ki ki ci gaba da neman ilimi ba. Zan tsaya miki kai har zuwa iya matakin da kike so. Dashboard ya buɗe ya ciro kuɗi rafa biyu ya miko mata. Ga wannan ki soma hidimar biki da ita, zaki ga ɗan sako domin ba zan zo ba ni sai na zo ɗaukar ki.
Ki kula da kanki sosai. Hannu ta sa ta amshi kuɗin tana godiya. A hankali ta sauka daga motar. Ledar naman ya miƙa mata yana mata murmushi. Ki ci fa da yawa, ki ce da mama ina gaisuwa kafin in zo mu gaisa. Jiki ba ƙarfi ta shiga gida, turus ta tsaya daga zaure don ta san mahaifinta sarai zai ƙwace kuɗaɗen duka. Soke rafa guda ta yi a zani domin ta san mamanta ta fi abbanta buƙatar kuɗaɗen. Tana shiga tsakar gidan ta tarar da Bala Caca a tsakar gida zaune akan turmi ya kasa ya tsare. Yana hango ta ya miƙe, ledar hannunta ya fuska ya bubbuge ya ga me ke ya bubbuɗe ya ga me ke ciki. Kaza guda ɗaya ya saka mata a leda, kuɗin kuwa ya amshe duka. Da ɗaki ta shiga, Alawiya tana zaune ta gasa tagumi, ƙannensu duk sun yi barci. Baraka, wannan daɗewa haka kin sa ni a fargaba. Zama ta yi jagob. Anti, aure zai yi mun. Hawaye ne suka zubo a kuncinta. Yanzu haka wajen wanda zai aura baba, wanda zai aura baba dan yanzu haka wajen wanda zan aura baba ɗin na fito. Abokin shi ne daga zuwa kiran baba a gidan caca shine ya gani. Na ji maganar sati 2 ya rage a bikin suke yi, wai za a haɗa da na yaya Saminu. Mamaki ne ya cika Alawiya jin kalaman da ƙanwarta da bata fi shekaru 14 ba take yi. Aure fa Baraka? A haba dai, ai wannan abu ne da ba zai yiwu ba. Ai wannan child abuse ne. Yarinya karama da ke a aura miki tsoho kamar baba, shi ma bai ji kunyar zuwa zance ba. Kuka suka fashe da shi, sun dare a wannan halin kafin Baraka ta ciro rafar kuɗin ta miƙa wa Alawiya da ledar kazar. Shi ya bani. Baba ya karɓi rafa ɗaya na kuɗin. Wannan na mama ne, ki ajiye mata. Baraka, ki faɗa min gaskiya, amma bai taɓa jikinki ba ko da sunan iskanci? Na san kin san haramcin hakan. Eh yaya, wallahi bai min komai ba. Dan sanyi Alawiya ta ji. Da duku duku Alawiya ta soma haɗa wuta za ta soma tuya. Baraka ce ta tafi ita kuma kai niƙa. Rumaisa ta kama sauran kannan nasu suka yi wanka tsaf da su. Baraka na ajiye niƙan ta share tsakar gidan tsaf, ita ma wankan ta yi. Ta dawo tana taimakawa Alawiya sallamar masu sayan fanke da ƙosai. Baba Rabi ce ta fito tsakar gidan, tsaki ta ja mai ƙarfin gaske ta ce, wannan jaraba da mai ta yi kama gida an mayar man da shi tamkar filin firamare tsabar hayaniya. Kai da gidanka amma ba ka da ikon yin bacci da safe. Duk duk hayaniya za ta tashe ka. Ba wanda ya tanka mata. Alawiya ta toya ma Baraka wanda za ta kai asibiti, ta zuba musu kunu a jog, ta zuba ruwan shayi a flas. Baraka ta kama hanyar asibiti. Mama tana bacci, matar malam kuma tana riƙe da jariri da tana jijjiga ta, sai canyar kuka take. Baraka ta gaishe da matar malam, ta sa hannu ta amshi kanwarta ta ci gaba da jijjigawa har barci ya kwashe ta. Sai zuwa can Ladi ta farka, idanunta a kumbure suntum domin jiya ko rintsawa bata samu damar yi ba. Tunane-tunane su suka cika kanta. Mama, ya jikin naki? Dago da kai ta yi ta zuba ma Baraka idanu tana mata wani kallo da kamar tana tuhumar ta da wani abun. Da sauƙi Baraka, yaya ƴaƴan uwanki? Duk suna gaishe ki da jiki. Yaya tana gaban murhu tana toya fanke da ƙosai. Murmushi Ladi ta yi, akalla ta san in ta tafi ta bar musu sana'ar da za su samu na dogaro da kai, amma in ta tuno yaya halin da za su shiga gaba kuma sai ta ji ta sare, kuma ba za ta so a ce ta tafi da 'ya'yanta ba, ta ɗauke su daga gaban mahaifinsu. Tabbas shine jigon rayuwarsu. Za su fi daraja a ce a gidan mahaifinsu aka zo neman aurensu, domin da uba ake ado. Waɗannan tunanin neman mafitar ne ya soya mata idanu. Bacci furye mata hijira. Misalin 9n safe aka ba su takardar sallama. Matar malam ita ta biya 'yan sauran kuɗaɗen da ake buƙata, suka tari tasi sai gida. Alawiya tana ana ta kasuwanci ta jiyo muryar mahaifiyarsu da sallamarta. Daɗi ne ya kama ta. Mama, sannun ku da zuwa. Matar malam, sannu. Ɗaki suka wuce. Baraka ta karɓi yayarta da tuyan, ita kuma ta ja kekenta zuwa ciki. Aka gaisa matar malam. Bayan ta karya sai ta juye ma Ladin ruwan wanka, sannan ta tafi gida. Ladin na fitowa ta ce, Rumaisa, babanku na cikin gidan nan? Eh, yana ɗakin shi. Mama, ki kula da ƙanwarki, ina zuwa. Fitowa ta yi ta nufi ɗakin baba Bala Caca da sallama. Baba Rabi ce ta ansa. Shiga ta ta gurfana a gaban Bala. Malam, inda hali ina so zan yi magana da kai dan Allah. Rabi ta sharaf ta ce, sai ki faɗi duk abin da kike son faɗi, ni kam ina nan, ke ba matar shi bace. Ladi ta haɗi wani ciwo mai ƙuna, hawaye suka taru a idanunta, kanta yana wani juyawa ta ce, Malam, kai wa Allah ka dawo da ni ɗakina. Malam, ina duba makomar rayuwar yaran nan ne, ka taimaka ka maido ni. Ƙasa ta yi da kanta, hawaye na ta surnano mata. Rabi kuma sai da ta daka mata ta daka wata shewa ta ce, wai a sake ka ka dawo kana kukan a dawo da kai. Kin fake da yara kina so ki dawo turaka.
Hawayen ta share ta dubi Bala wanda shi sha'anin gaban shi ma yake ta faman yi. Malam, ka ji tsoron Allah, kar ka bari baƙin ciki ya sanadina. Malam, ka ci amanar aminci, ka zalunce ni, ka raba ni da kowa nawa. Kai gani kake yi Allah ba zai kama ka ba ko? Ka yi kuskure da ka kalli girman zaluncin da kai min a haka. Billahi sai Allah ya yi min sakamako. Ka sani na so ka har mahaifina na saba ma domin in kasance tare da kai. Har ka gama cin moriyar ganga ka yasar da korenta. Wallahi la'azim in dai ka bar ni na taka kafafuna daga cikin ɗakin nan baka maido ni ɗakina ba, to Bala Caca na barka har abada. Na sani ni ce sanyin gidan nan naka. Duk wannan hargagin kana yin shi ne a gaban wannan balamar. Don haka zaɓin naka ne. Miƙewa ta yi jikinta a mace ta sa kafa za ta fita. Ki dakata Ladi. Tsayawa cak ta Rabi ta miƙe ta riƙe ƙugu tana huci, jira kawai take ta ji mai Bala ta zai ce ta tarar mishi. Shi kuwa maganganun Ladi sun so su mishi daskararren ƙaunarta da ya daɗe da daskarewa, domin ta gigita shi da magana tunda yake da ita suka soma samun rabo. Bata taɓa kiran sunan shi gatse gatse haka ba. A taƙaice Ladi bata taɓa saba duk umarnin da ya gindaya mata ba. Ya tabbata wannan haƙilan da take yi saboda goben 'ya'yanta ne. Ba shi da burin ya raba ta da yaranta, domin shi ba ƙaunar su yake yi ba, ba zai ma iya riƙe yaran ba. Na mayar da ke Ladi, amma ki sani duk ranar da kika sake haifar min ɗa namiji kuma ya mutu, to ki kaddara igiyata da ke ta tsitsinke. Tale ko ta koman da kika yi mini ya fi komai ɓata min rai. Yara ki je can ki ta haifar gayyar tsiyarki. Murmushi Ladi ta yi sai a lokacin ta shaƙi iska mai daɗi har ta samu zarafin haɗiye yawu. Kan uba malam, kana nufin da gaske Ladi ita ce sanyin gidan nan kenan? O, ashe munafiki ne kai. Ka ce min ka fi samun nutsuwa da ni sama da Ladi, ashe duk shewar dula kake yi mini. Lallai namiji ƙudan zuma, yanzu wannan ballagazar ita ce tafi ni. Irin haukar da Rabi ta kawo mai tsofai tsofai da ita, ita ce ta ba Bala ta dariya har da ma Ladin da ke tsaye tana kallon ikon Allah. Rabi kenan, in ma haka ya faɗa miki yaudara ce, na barki da wannan. Wucewa ta ta ba su iska tana jiyo yanda Rabi take ihu tamkar wacce ta hau iska. Bala Caca ta zazzabga mata mari yayi ficewarsa. Nan Rabi ta fito ta dinga zage-zage har sai da makota aka taru a gidan ana ta bata haƙuri, duk da ba san kan me take faɗan ba. Ana haka Inna ta shigo ita da Binta da sallama. Katsina asibiti da tambaya-tambaya Jummai ta ƙaraso wajen Hajiya. Hajiya, lafiya kuwa? Me ke faruwa? Yayan ya rasu ne Hajiya? Hawaye Hajiya ta sharje ta ce, Jummai, yayanku ya samu matsala a kwakwalwar shi, yanzu haka an shiga da shi ɓangaren 'yan taɓin ƙwaƙwalwa, sai dai mu taya shi da addu'a. Tashin hankalin da Fatima ta jijjigo mana ai mai girma ne. Wallahi na tabbatar kwakwalwata ta fi ta yayanku ƙarfi. Ta ga jiya tana ganin yau, amma da ni ce zan haukace Jummai. Sai da na ce ya aure ki, amma yaron nan fur yaki a tunanin shi har kar Fatima ta ga cewar ya yaudare ta. Ashe ita cutar da duniyar shi ma take yi. Yaya zaka ji a ce bayan shekara 18 kana rainon yaranka, kana son su suna son ka, kwatsam rana ɗaya a zo a ce yaran nan ba naka ba ne? Ai lamarin mai girma ne. Ni ina ga zan tura ganin girman iyayen Fatima in maka su a kotu, kotu ta kwato ma yaro na haƙƙin shi. Kuka Hajiya ta fashe da shi. Hakika ta samu sassauci a zuciyarta da ta fesar da maganar da zuciyarta ta kunsa, dan a cikin baƙin ciki take tun daga lokacin da ta ji wannan al'amarin mai girma. Malaman kiwon lafiya sai kai kawo suke a tsakanin ɓangaren da aka shigar da Ilyas. Wani likita ne ya tawo kira Hajiya. Bangaren 'yan taɓin hankalin suka shiga, gasu nan ko kowanne akan gadon shi, wasu suna bacci, wasu na zaune, wasu kuma dai gasu nan daga gani ka san ba lafiya ba. Ofishin su suka shiga, ya ba su waje suka zauna. Mama, abin da nake so in sani shine a cikin danginku akwai tarihin hauka ne? Jummai ta ce, a likita, babu gaskiya a iya sani na. Dan rubutu ya dago ya ce, to akwai al'amari mai girma don kwakwalwar shi ta taɓu, ya samu ɗimuwa sosai. Tashin nan da ya fita da gudu shi ya sake lalata komai. A halin yanzu Ilyas ya zama majinyaci a ɓangaren 'yan taɓin hankali, amma insha Allah za mu yi ƙoƙarin mu don ganin mun ɗaura shi kan magunguna tun da ba tuburan ba ne. Ku yi haƙuri, zai warke, abun da sauƙi ba laifi. Hawaye Hajiya ta sharce ta ce, likita, za mu iya ganin shi kuwa? Sosai ma, likitan ya ba Hajiya amsa. Yana cikin ɗakin majinyata maza, da kun shiga za ku same shi yana kwance Amma a kula da kun ga ya farka a yi saurin sanar da mu. Godiya suka yi jiki a sake suka fita.